Alhamdulillah, alhamdulillah. Qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Bal naqzifu bil haqqi ala al-batili fayadmaghuhu fa iza huwa zahiq. Wa lakumul wailu mimma tasifun. Wato godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake gaskata alƙawarinsa cewa lalle zai ɗora gaskiya akan ƙarya, ta tarwatsa ƙaryar. Kuma qul jaa al-haqqu wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id. Gaskiya ta zo, ƙarya ba ta iya motsi. Sannan Allah yakan ɗauki gaskiya ya ɗora ta kan ƙarya ya tarwatsa ta. Kuma alhamdulillah da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaskata wa'adinsa da alƙawarinsa akan mummunai da ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Haƙƙi ne akan mu wato ainihin taimaki mummunai. To alhamdulillah, kowa ya ga abin da ya faru na munazara da aka yi da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da ganin annabi, yiwuwar ganin annabi a farke, da shi da Malam Munir Koza. Mutanen nan sun ta cika baki akan cewa mu malaman sunna da ɗaliban sunna gaba ɗaya babu abin da suka sani sai hayaniya. Sai in an kai an komo a ce ko larabci ma ba su iya ba. To amma jiya da suka taso suka yi ta faman abubuwa da cika bakin su masu karatu ne, sun fi kowa fahimtar addini. Sai Allah ya nuna ƙarshen su ba su fahimci komai ba. Kuma ko yanzu sun gane cewa a lalle garno, wato Borno gabas ce. Kuma sun gane, sun bambanta tsakanin aya da tsakuwa. A tunda ayi zafi zafi, kaga Malam Munir yana shan ruwa da hannun hagu, to kai ka san duka yayi duka kenan. To a gaya maka Borno gabas ce. Kana ganin ana cewa zaki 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 ko? To ba zakin roba ba ne, asalin zakin ne da kaji ana magana Asadu, Asadu, Asadu Sunna. To ba zakin roba ba ne. Ka zo ka taɓa ka murza ka ji, ka san dama an ce idan an latsa to akan latsa ne a ga jini zai fito ko ba zai fito ba. Da suka latsa suka latsa sai suka ga jini ya fito, suka gane cewa lalle akwai matsala. Kaga mutum ya ɗauko ruwa da hannun hagu yana korawa, lalle hujja ya hujja. Dama mun gaya muku cewa sunna da malamanta baki ɗaya ba a musu wargi ta fuskan addalil, hujja wanda yake littafi da sunna. Wai ka ce za ka ƙure Ahlus sunna bayan shi ya dogara ne akan littafin Allah. Gaba ɗaya idan kuka duba duk wannan munazara da aka yi, Malam Munir duka makama yake yi, saboda bai kawo dalili ƙwaya ɗaya ba cikin littafai ko kuma cikin wato ainihin bayanan sahabbai wanda zai kare dalilinsa cewa wancan hadisin da annabi ya ce man ra'ani fil manami fasa yarani fil yaqazati, kuma ga ruwayoyi da yawa wanda suka zo ai fa ka annama ra'ani fil yaqazati, ko kuma wa qadara al haqq. Duk wayannan ruwayoyi ne wanda suka zo akan hadisin man ra'ani fil yaqazati, zai ganni a farke. Har yanzu har Malam Munir ya gama shawaginsa bai kawo sahabi ƙwaya ɗaya ba wanda ya yi wannan fassara ko kuma suka ce ga su sun ga annabi a farke bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Har wata rana Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, da shi da Sayyidina Abubakar sun kai ma wato ainihin wata sahabiya, ina ji ko Ummu a Salma ne, na manta sunan, a sunan ya dan shige min, amma sun kai mata ziyara sai suka same ta tana kuka. Suka ce kina kuka akan me ke sai sa kike kuka? Eh, ba kya ganin abin da annabi ya tace akan annabi nake kuka.
Da suka ce ba kya ganin abin da Annabi ya tafi can, inda ya tafi ya fi nan alheri? Ta ce ba wai ina kukan mutuwarsa ba ne, ina kuka ne saboda wahayi ya yanke, babu sauran wahayi da za a sake yi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tafi. To idan da ana haɗuwa da Annabi, ai kaga wannan mata ba za ta yi kuka ba, ba yadda za a yi ta yi kuka. Idan da ana haɗuwa da Annabi, kaga na Fatima lokacin da ta ji Annabi zai rasu, ba za ta yi kukan mutuwan shi ba. Lokacin da Annabi ya ce mata to zan tafi, Nana Fatima ta yi ta kuka, ya kira ta ya sake yin sirri da ita, ya ce bayan na tafi ke za ki fara biyo ni, sai ta yi dariya, kuma ke ce shugaban matan aljanna. Duk Malam Munir idan su ya makance da irin wa'innan hadisan. Su kaɗai ne suka fahimci addini, har sun fi masu habbai, domin ai a ka'idan ilimi ma ai al'ilmu qala Allahu qala rasulu qala sahabatu laysa bitamwih. To da haka ilimi shine Allah ya ce, manzo Allah ya ce, sannan ba laifi a ce sahabbai sun ce. Duk abin da ya zamanto cewa ba a samu magudanarsa ba ko maɓuɓɓugansa daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wajen fassara hadisi ko aya, to billahi alazim zaka ɓace, ko ba yadda za ka iya kare kanka, ko ka kare kanka akwai lokacin da zaka zo kai magana kuma ka zo ka sake warwarewa, saboda ka kafa abin ne akan son zuciyanka. Ina irin su Abul Fatahi da irin su sauran wayanda suke rashin kunya. Yanzu kun gane kai Abul Fatahi da kake cewa Mala Asadus Sunnah ba bakin komai yake ba, bai iya komai ba, jahili ne ko? To yanzu ta tabbata Malam Munir shine jahili, inda malamin kamanan Munir ma ya kasa, to kai sai ka sallama ka aje makamanka, baka isa ka taba ka yi da Malam Asadus Sunnah ba. Mu ne nan daidai da kai. Kuma idan za ka yi ci mutuncin wani malami, don mun ji labarin ka dirka ka dirgana kan wani malamin sunna na Ghana, ka zazzage shi, ka yi shirmanka. Abin da ke bani mamaki da wannan 'yan bida'an shine ƙoƙarin ɗaukan duk wani hadisi su zama salaf su zama khalaf a kanta. Su ne za su yi fassaran yadda suka ga dama, bayan cewa ba ya yiwuwa ka fahimci Qur'an da sunna, ba ya yiwuwa ka fahimce su sai ka bi fassaran magabata. Saboda idan aka bar kowa aka ce fassaransa, to lalle zai zama Qur'anin bai da control, Qur'anin zai zama to bai da control, hadisin zai zama bai da alƙibla, wani ya yi fassaran, saboda kowa ma yana da abin da zai ce, kowa yana da ra'ayinsa. To idan haka aka ce an bar addinin, to zai a samu matsaloli da yawa. To kaga wannan ba zai taɓa zama daidai ba. Ka ce man ra'ani fil yaqazati, man ra'ani fil manami, duk wanda ya gani cikin bacci zai gani a farke. To zai gani a farke, to ko kuma zai kaman ya gani a farke ne. To kun zo kun kawo wannan hadisi, kun zo kuna cewa wai zai shi yana da dalili da zai sa a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a wato ainihin farke. Wannan ka san ba zai kama hankali ba. Kuma daga cikin abin da Malam Munir ya bani mamaki wajen kawo dalili shine dalilin da ya kawo cewa ai gashi a hadisi Annabi ya ce duk wanda ya min salati za a dawo min da raina in amsa masa, za a dawo min da raina. To in ka fahimta, ai ba hadisin ba ne kaɗai ya maganan dawowa da rai, akwai hadisin da ya maganan dawowa da ran mummunai ma. Me yasa baka ce dan uwanka in ya mutu zaka yi ganin shi ba? Ko da ke kun ce kuna ganin shehunan ku a jikin bango, kila wancan hadisin da kuke kafa dalilin shi, shi ma mummuni Allah zai kan dawo masa da ransa, musamman wajen tambayoyin kabari. Allah yakan dawo da ran mummunai a musu tambayoyin kabari. Duka wannan ya tabbata hadisi, ba wai sun mutu ba ne gaba ɗaya. Akwai wanda suna nan suna rayuwa cikin kabarinsu, akan dawo da ransu, tunda Annabi ya faɗa wanda ya mutuwan shahada akan dawo da ransa, akan ɗauki ransa a kai shi aljanna, ya ci daga abubuwan aljanna ya dawo cikin kabarinsa. Wannan hadisi ya tabbata akan haka. To me yasa baku faɗa cewa gashi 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 ga ƴan uwanku da suke mutuwa wanda kuke musu kyakkyawan zato ba kuna haɗuwa da su? Kun yadda sun mutu sun mutu kenan, sai ku yi hukunci akan wannan shi. Da haka Allah ya saka ma Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da alheri. Lalle lalle mala ya cika zakin, kuma mun gode da Allah ya sa ya bayyana gaskiya, aka sa Malam Munir shan ruwa da hannun hagu saboda rikicewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.